Daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A da akan ce 'ya'ya na kowa ne, sai dai a wannan zamanin lamarin na neman canza salo. Don kuwa wani yaro ɗan shekara 12 ya baƙunci lahira.
Amma a ce saboda ɗan talaka ne, a ce kwana ɗaya kawai an saki yaro yana cikin gidan iyayen shi.
Wata uwa kenan da ke kururuwan ba za ta yadda ba sakamakon ƙaddara ko ganganci da ya faru da ɗan nata, wanda shi ma ya rasa ransa. A yayin da jama'a kan siya auduga don kwakulan dattin kunne, masana sun ce yana da fa'ida. Ko menene fa'idan nasa? Duk za ku ji a cikin shirin namu. Amfani da wayan hannu hanya ce da matasa suka ɗauka tamkar jinin jikinsu, musamman a fannin ilimi. Sai dai wata jami'a ta ce haramun ne ga ɗalibanta su yi amfani da waya. Tabɗijam. Waɗannan da ma wasu ƙunshin labaran duk na nan tafe, duk dai a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Firdausi Yusuf Sharif ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu iya magana kan masa laƙabi da kasha kallo. Shirin na yau zai fara ne da batun da a wannan lokaci ke yamutsa hazo. Wannan kuwa ba wani batu ba ne da ya wuce batun canjin kuɗi. Tun bayan da babban bankin ƙasar nan ya bada wa'adin da zai daina amfani da tsaffin kuɗi, al'umma suka koka kan takaitaccen lokacin da babban bankin ya bayar na daina amfani da tsaffin takardun kuɗaɗen. To a yanzu dai ya rage kwanaki kaɗan wannan wa'adi ya cika. Abin fa ya ƙara tsamari, inda al'umma ke faɗin cewa ƙarasawa wajen da asusun nasu yake don ajiye tsaffin kuɗaɗen na ƙoƙarin gagaran ƙundila. Bari mu bi wasu daga cikinsu don jin kaɗan daga kokensu.
Banki za ka je ka kai kuɗi ma da kuɗinka a hannu layi ake bi. Sannan kuma za ka shiga ka anshi kuɗi, kuma tsofaffin kuɗin nan da ake kaiwa su za a baka. To wai ya al'amarin nan yake?
Suna ta complain cewa wa'annan sababbin kuɗi ba su wadata a hannunsu ba, ba su a bankuna, ba su a hannun masu POS, ba su a hannun ma'aikata. To idan aka ce wannan rana ta cika aka kulle, wani irin zama ake so mutane su yi?
Amma a ce gobe zuwa jibi, lalle gwamnati ta yi wani abu akai. A ce an ƙara kwanaki isassu wanda zai tabbatar da cewar jama'a ma sun san an kyautata musu, an ƙara musu lokaci.
Kwanaki 6 suka rage, wato dai ranar Talata 31 ga wannan watan wa'adin zai cika. To yayin da al'umma suka koka game da batun canjin kuɗi da gwamnatin ƙasar nan ta yi, wanda a ganinta hakan zai magance matsalolin satar mutane tare da neman kuɗin fansa da ake yi. Amma abin takaicin shine har yanzu fa zona bata ƙare ba. Don kuwa a nan, mai sauraro, wasu da ake zargin matsafa ne sun yi wa wani yaro matashi ɗan shekaru 12 kisan gilla, tare da cire wasu sassan jikinsa a garin Zaria. Kaico. Wakilin Hassan Ibrahim Zaria na ɗauke da ci gaban rahoton.
Al'ummar mazauna yankin Madarka Ciban Zazzau cikin ƙaramar hukumar Zaria sun wayi gari ranar Litinin da jimami, inda wasu da ba san ko su waye ba ne suka yi wani yaro mai suna Abdulkadir Suleiman ɗan shekara 12 da haihuwa kisan gilla tare da cire sassan jikinsa, inda suka jefar da gawan a cikin wani kango. Aminu Sale Muhammad shine mahaifin yaron, ya bayyana filin Inda Ranka yadda lamarin ya faru.
Yaron nan an aike shi ne ya je an so caji a nan makotana. Gidan da ya kai caji, da aka je shiru, aka aika a binciko shi, sai aka ce ai ya je an shi cajin. To ina gida lokacin samun wayar ta yayi shi ce, sai dai take faɗan cewa ya aka yi ta ya an so bai kawo mata ba. Sai ce ke ba haka za a yi ba, ki ya kamata ki je gidan ne ki bincika ki je ya. Da ta je ta bincika, sai suka ce ya zo ya shi caji ya fita tuntuni. Ta dawo, na ce to shikenan. Muna tunanin Allah zai dawo, Allah ya iko shi bai dawo ba. Ya kasance cewa bayan bai dawo ba, sai na nemi wayan da ya ansa duka wayan an suka sa switch off. To mama shi dawa ba ta tafi anguwa. Sai na kira mahaifiyarsa nake cewa ya biyo ta ne tunda yar fada ce. Sai ta ce a bai biyo ta ba. Sai na ce to bai gida kuma bai irin wannan dadewan. Sai ta ce bari ta bincika abin nan. Sai na kira gidan Mahaifi wanda haifi mamar shi ita ma ta ce ba bai ita ba. Ya ce ta bincika nan cikin nebo yan uwanta da na makota, ta ce wallahi ta bincika, ni ma na bincika wajen nan yan uwa duka, ya kasance Allah iko shi da ba sa nan. Muna nan after magriba, wani yayana yake cewa a lokacin da ya fito da cajin ƙofar gidan shi ne ya ga lokacin da ya tsallako titin, zai tsallako ya biyo layin da zai zo gida, shi inda ya san shi kenan. Ce to shikenan, muka tsaya after isha ba mu gan shi ba. To sai ne Allah ya ikon shi muka shiga gari neman shi, Allah ya ikon shi har 12 dare ma neman shi, Allah ya ikon shi ba mu same shi ba. Sai muka bari sai da safe, da safe ma muka sake bin nema ba mu same shi ba, sai har kogi mun je, sai Allah ya ikon shi sai la'asar na shiga cikin kwarbai, dama ni dan kwarbai ne.
Ya ce daga baya ka kira shi zo ana neman shi ba tare da an sanar da shi abin da ke faruwa ba.
Dawo gida kenan, wanda muke hirar su sai suka kira ni suka ce min, "Aminu, kana ina?" Sai na ce musu gana a gida. Sai suka ce mun in zo. Sai a wayan sai na je wani cewa kar ku bar shi ya zo, ku jira ni na zo mu je. Sai na ce to shikenan. Muna tare da wani makoci na, sai ya ce bi su, ne ce a ka ji abin da suka ce, yaron nan ina ga an gan shi ne bai da rai. Ina ciki muka je muka sallah magrib muka dawo. Mun dawo sai ga wani kani na zo, Abdullahi, a guje a mashin. Da ya taho sai yake ce mu, sai ya rungume ni, sai yake ce mu in yi haƙuri. Ni ce me ne wani haƙuri? Ya ce kai haƙuri, Abul Kairi Allah ya ikon shi an kashe shi. Sai na ce to shikenan, Allah ya ji kanshi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sun cire mai gaba, sun caccaka mishi wuka a baya, sun karya hannu.
A cewar mahaifin yaron, bayan da 'yan sanda suka gama rubuce-rubucen da za su yi, sai ya buƙaci a ba shi gawan ɗansa domin ya yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya shimfiɗa. Safiya Suleiman mahaifiya ce ga marigayin, ta kuma yi kira ga hukumomi wajen bi musu haƙƙin ɗansu.
Shugabanni masu adalci su yi mana adalci, in har wanda suka aikata abin da suka bayyana su yi mana adalci wanda addinin Musulunci ya tanadar, saboda wannan masifan ba akan mutum ɗaya zai tsaya ba. Mu namu an yi ya wuce, muna fatan Allah ya tsare 'yan gaba, Allah ya tsare mana zuri'a, ya tsare dukkan musulmi, Allah ya tona asirin su, Allah ya bayyana su gabas da yamma, kudu da arewa, dukkan wanda ke da hannu a wannan lamari, ya Allah ka bayyana mana.
Haka zalika, da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige ya ce 'yan sanda tuni suka dukufa wajen bincike don gano waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki domin su fuskanci hukunci.
To Hassan Ibrahim, sai mu ce Allah ya tona asirinsu. Daga batun wancan yaro da wasu ɓata gari suka hallaka, yanzu bari shirin ya karkata zuwa fannin lafiya, wanda masu iya magana kan ce babu mai fushi da ke. Lokuta da dama dai za ka ga mutane na amfani da abin sosa kunne domin susan kunne ko kuma cire dattin kunne. Jami'an kiwon lafiya sun magantu, inda suka ce hakan bai dace ba. Wakilinmu Haruna Ibrahim Idris na ɗauke da ci gaban rahoton.
Sakacen kunne abu ne da ya zama ruwan dare a cikin al'umma, inda za ka ga mutum ya ɗauki abu mai tsini yana tsikarawa a cikin kunnensa. A wasu lokuta ma sai ka ga mutum na lumshe idanu alamun sakace ya yi daɗi. Malam Sabi'u Yusuf Sallau ƙwararre ne a fannin kunne da ke aiki a asibitin kunne na ƙasa da ke nan Kaduna. Asibitin kunne ɗaya tilo da muke da shi a faɗin ƙasar nan, ya kuma yi mana ƙarin haske kan yin sakacen kunne.
Ba a son yawan sa wani abu a cikin kunne. Wasu zaka ga suna sa murfin biro, wasu suna sa ashana, wasu suna sa tsinke, har hannu ma, wasu key. So duk wani abu da ka sani ba a so a sa cikin kunne. Wasu zaka ga suna fama da ƙaiƙayin kunne. So akwai hanyoyin da ake bi domin ka sosa kunnenka. Misali, akwai wannan abin da muke kira tragus. Idan kunnenka yana ƙaiƙayi, in ka kulle kunnen ta nan, kai haka ɗan girgiza shi, da ka cire zaka ji ƙaiƙayin ya tafi, ba shi ya ɓace. In kuma dattin ya yi yawa, tana kulle murfin kunnen gaba ɗaya da wannan ramin kunne. Wannan shine aka duba aka gani, sai a ce to ya kamata a je a wanke a rage. Amma in ba irin wannan cases ɗin ba a so ana cire ko ana ƙwaƙule kunne, yana kawo matsala a kunne gaskiya.
Ba a nan gizo ke saƙar ba, don kuwa wani abun mamaki shine dattin kunnen da a koda yaushe muke ƙoƙarin ganin mun sakato shi waje. Malam Sabi'u Yusuf Sallau ya ce abin soyuwa ne a gare mu in aka yi la'akari da irin taimakawa kunnuwanmu da wannan datti ke yi.
Dattin kunne ba abin ƙyama ba gaskiya, kuma ko ka share dattin kunne zai ci gaba da fitowa ne matuƙar dai muna rayuwa. Da kuma wannan dattin kunne yana da amfani. Amfaninsa shine ƙarshen kunne akwai wani marfi wanda ya rufe ramin kunne. So wannan marfin ba a so ya fashe ko ya tsage ko ya samu matsala. So Allah cikin hikimarsa, wannan dattin kunnen ko da wani ƙwaro ko da ƙwayar cuta za ta samu ta wuce ta je cikin kunnen domin ta kai farmaki ga wannan marfin kunne, don Allah da wannan dattin kunnen zai kama ta, saboda za ka ga yana da danƙo sosai. So kaga kaman kariya ce ake ba wancan marfin kunne don kada su je su damage.
Da yake muna batu ne kan lafiya, Malam Sabi'u Yusuf Sallau ya ce alhaki ne akan al'umma, musamman waɗanda ke da sani a wannan fanni, wajen wayar da kan waɗanda ba su sani ba. Kana kuma ya zama wajibi ga hukumomin da abin ya shafa.
Ya kasance a koda yaushe suna fitowa na faɗakarwa ga al'umma dangane da illar da sakacen kunne ke da shi.
Alhaki ne ga dukkan al'umma, tun daga kan malaman addini, sarakunan gargajiya da ku 'yan jaridu da duk wanda ya san abin da illa ke haifarwa. To ya kamata ko akan hanya kaga wanda bai sani ba, ka nuna mashi, ka ce wannan abin da kake ga matsalar shi, ga matsalar shi, don ya ƙoƙari ya kula da lafiyarsa. Akwai buƙatar hukumomi su shigo, saboda wasu mutane suna da tunanin cewa in abu ba daga hukuma suka ji ba, so ba za su yarda da shi ba ko ba za su amshe shi ba. So kaga wannan wata rawa ce wanda hukumomi za su ba da.
Sanin kowa ne dai lafiya a bar so ce ga kowa, hakan ne ma ya sa mawaƙin nan Aminu Alan Waƙa ya ƙara da cewa a bar riritawa ce kuma a bar alƙintawa.
Lafiya a bar riritawa, a lafiya a bar alkintawa. Rayuwa a bar riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hutu.
Alan Waƙa, wannan batu haka shike. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. Yanzu bari mu ɗauko wannan saƙon. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Farin cikin ki shine farin ciki na, ki bar guduna ba inda za ni zauna.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Iyalan Alhaji Lawal Garba da na Alhaji Ishaq Abubakar Kura na farin cikin gayyata 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu.
Uzairu Lawal Rigasa da zai angwance da zankaɗeɗiyar amaryarsa Ruƙayya Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da Momi. Za a ɗaura auren ne dai a ranar 28 ga watan Janairun shekarar 2023 da misalin ƙarfe 1 na rana.
A masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Kaduna. Sannan kuma akwai ƙwarya-ƙwaryar walima da zarar an kammala ɗaurin auren a layin Bidiyaro da ke Rigasa, Kaduna. Allah ya ba da ikon halarta.
Amin.
To madalla, yanzu za mu bi wakilinmu Gali Wadawali don jin wainar da ake toyawa a kotu.
Tun da fari dai shi Umar Tijjani shine ya yi karar wani mai suna Shamsu Haruna, wanda ya ce yana kararsa ne akan cewa akwai kuɗinsa kimanin naira 120,000 wanda ya bashi akan cewa zai yi masa hanya domin a bashi naira 500,000 wanda zai biya wani bashi da matarsa ta ciyo, wato naira 8,000 da kuma naira 4,000 da ta karɓa ta baiwa wani domin a ba mutane rancen naira 50,000 50. Sai dai abin ya zo da tangarɗa domin kuwa bai yiwu ba. Hakan ya sa kullum ake buga masa ƙofa, wanda hakan ya sa ya nemi bakin zaren, kuma garin neman bakin zaren ne har aka shiga wannan matsala, wadda ya ba da naira 140,000, amma kuma daga baya an dawo masa da naira 20,000, yanzu 120,000 ce ta makale, inda kuma ya yi wa kotu korafin cewa da ya kai wanda ake tuhuma kara police station, shi wanda ake tuhuma din shi ke riga shi fitowa daga ofishin yan sandan, dan haka ya kawo shi wannan kotu domin a karɓar masa haƙƙinsa. An tambayi wanda ake tuhuma ko haka ne abin da ake tuhumarsa, ya bayyana cewa tabbas haka ne, akwai wannan kuɗi naira 120,000, wanda alkali Muhammad Nasir ya buƙaci ya kawo kuɗin domin a ba mai ƙara, ya ce ba kuɗin, wanda a nan take alkali ya hukunta cewa wanda ake tuhuma ba zai bar wannan kotu ba sai ya ba da naira 60,000, ma'ana rabin kuɗi kenan, sannan kuma 5 ga watan 2 zai kawo cikon naira 60,000. Da fitowar mu daga kotun muka ji ta bakin mai ƙara, ga kuma yadda ya mana bayanin shari'ar.
Sai ce nuna min cewa in kawo 150,000, tunda kuɗin wayannan mutanen 300,000 da wani abu ne, sun zai ban 500,000 in sallama wayannan mutanen, in ya so ni sai in ringa biyan sa da 50,000 50,000 duk wata. Dan alkali ya nuna cewa ya ba da rabin kuɗin 5 ga watan gobe, ya ba da sauran cikon kuɗin, zai ba 60,000.
Shi ko wanda ake tuhuma ga yadda muka yi da shi.
Ka faɗa mana, shi ya ce ka ci masa kuɗi.
To ba komai.
Shi ne muke so mu ji, kai ka ci ɗin ko baka ci ba?
A bar shi a matsayin wanda ya ci kawai.
Wanke cewa ya ci kuɗin? To.
Duk dai a kotun An ci gaba da sauraron karar da 'ya'yan marigayi Sarkin Makera Alhaji Abdulwahab Umar suka shigar domin karɓo kayan nasu a hannun Alhaji Aliyu, wanda ɗan uwa ne a gare su, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da shari'ar. Kuma a yau an zauna, wanda a zaman baya kotu ta ba da umarnin cewa kar wanda ya taɓa wannan guri sai ta yi shawara akan yadda za ta gudanar da hukunci akan abin da ke tafiya. Sai dai a wannan rana lauyan masu ƙara, wato Barista Abubakar Badamasi, ya gabatar da wata takarda wanda wani kamfani ya bayar ta hannun lauyansa cewa wannan guri nasu ne, wanda kuma a nan take Abubakar Badamasi din ya roƙi kotu da ta yi watsi da wannan magana ta wannan kamfani, domin ko ba su da hurumin su yi wannan magana. Kuma lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Yusuf Salisu Jindillahi, shi ma ya yarda da wannan koke, wanda nan take kotu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir ta amince da wannan batu kuma ta yi watsi da wannan takarda, wanda daga nan aka daga wannan shari'a zuwa ranar 16 ga watan 2 domin a zo a zauna a ci gaba. Da fitowar mu daga kotun muka ji ta bakin lauyan wanda ake kara da kuma lauyan masu kara.
Zama da ya gabata, kotu ta ba da oda cewa duk wani kaya da ake da'awa a kai na gado ta dawo a hannun kotu, kuma kotu ta ba da oda wurin da suka ambata gaba ɗaya aka kai aka ba da wannan oda. Kwatsam sai labari ya riske mu yau a kotu cewa wata kamfani Lisco ta shigar da korafi, tana ma sukan shi shari'ar ma gaba ɗaya. To amma dai a rashin sa'a shi lauyan da ya kawo wannan korafin a rubuce ya zo, duk da ni ba a bani ba, amma an ba abokin aiki na lauyan masu ƙara, bai zo kotu ya yi moving wannan motion din ba.
Shi kamfani kenan.
Shi kamfani.
To me kotu ta ce?
Kuma order 5 rule 5 odan wannan kotu mai albarka ta ce idan kana da motion ka ki zuwa ranar da ya kamata a ji roƙonka, to kotu ba za ta ba da wani oda da zai zo ya taimake ka ko ya maka daɗi ba. Kori oda an ɗaga kuma insha Allah zuwa 16 ga watan 2 idan Allah ta'ala ya kai mu dare da lafiya.
Sunana Abubakar Badamasi. Na mun ji daɗi kuma mun yi murna ƙwarai da gaske, ganin dama muna da yaƙini wannan kotu da muke gabanta kotu ce wanda take da adalci, kuma muna da yaƙinin cewa kowa za ta mai adalci. Kamfani ta Katanga ya shigo, kuma babu wani tsari, babu wani doka da ya ba su wannan dama na shigo da wannan takarda. Sun shigo da shi ne kawai don su kawo tarnaki cikin wannan shari'a. Fatan mu shine muna roƙon kotu mai adalci ta ci gaba da adalcin da ta saba.
An gaida Gali Wadawali. Can kuwa daga jihar Kano, wani matashi da ke tuƙi yayin da yake ƙoƙarin hawa kan gada, a nan ne fa wannan matashi mota ta ƙwace masa har ya kai ya buge waɗansu ɗalibai. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah daga jihar Kano na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matashi ne ya zo da motarsa da yake ƙoƙarin hawa kan gada da ke daura da Sakatariya Audu Bako. Kasancewar a ɓangaren ne wannan makaranta take, kuma su a daidai lokacin an taso waɗannan ɗalibai suna neman abin hawa domin tafiya gidaddajinsu. A nan ne fa wannan matashi mota ta ƙwace, ko kuma dai ganganci ne, Allahu alam. Amma dai yayi kan ɗalibai waɗanda suke fitowa daga makarantar technical suke ƙoƙarin tafiya gida, inda idan ne ɗalibai sama da biyar. A cikin ɗaliban da ya danne, wani ɗalibi guda ɗaya mai suna Abdullahi Musa Faragayyar gamu gidan gaskiya. Har ma mahaifin ɗaliban mai suna Hajiya Umma Makama ta bayyana wa filin Inda Ranka tashin hankalin da ta shiga cikin kuka da kaɗuwa lokacin da ta ga gawar ɗan nata sanye da yunifom ɗinsa na makaranta.
Na tura shi makaranta ya tafi makaranta, mun yi sallama da shi, sai ka dawo, sai ka dawo. Kamar ƙarfe 4:30 shine muka ji kira daga hannun wani ɗalibi, daga gurin wani ɗalibi da suke zuwa tare. Mu zo mu duba, an tafi da su Abdallah emergency asibitin Murtala. To haka muka fita a cikin tashin hankali. Bayan an kama yaron 'yan sanda, sau kwanan yaron ɗaya. Mu a tunaninmu bai cancanta a ce yaron nan ya fita yanzu a cikin kwana ɗaya ba. Mu muna cikin baƙin ciki da ɓacin rai na rayuwar 'ya'yanmu da waɗanda suke asibiti ragowa. Amma a ce saboda ɗan talaka ne, a ce kwana ɗaya kawai an saki yaro yana cikin gidan iyayen shi. Ina roƙon gwamnati da hukumar 'yan sandan da suka sake shi su nemo wannan yaro su mayar mana da shi gurinsu, su tsare mana shi.
Ko da yake dai Hajiya Ummi Makama ta zargi 'yan sandan Farm Center da sakin yaron da ke tuka waccan mota ake zargin ya kashe mata ɗa. Inda ta roƙi mahukunta kan su wa Allah da ma'aiki su shiga halin da take ciki domin da ya kwato mata jinin ɗan nata da ma sauran matasan ɗaliban da ya kare da ya suke asibiti a kwance. Kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin shin ina dalilin sakin wanda ake zargi, to amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Wakilin Abubakar Sabo kuma ya tura masa gajeren sako, shi ma dai har yanzu babu amsa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu.
Allah ya kyauta. Daga jihar Kano bari shirin ya leƙa jihar Nasarawa, inda wata jami'a da ke jihar ta ce ta haranta wa ɗalibanta amfani da wayar hannu. Ko menene dalilin hakan?
Mu haɗu mu bi wakilinmu Awal Ibrahim Giyaɗe domin jin ci gaban rahoton.
Wata jami'a a jihar Nasarawa mai suna Bingham ta sanar da haramta amfani da wayar hannu saboda wasu dalilai. Sanarwar da jami'ar ta fitar a kwanakin baya ta jijjiga mutane da yawa, sun shiga mamakin hana ɗaliban jami'ar riƙe wayar. Mutane da yawa sun soki jami'ar da ƙoƙarin maida hannun agogo baya ga ɗaliban. Muhammad Sani Sarauniya ya ce.
Lalle na ji labari, to amma ni kamar a ɓangaren ci gaban waya, gaskiyar lamari wannan koma baya ne a ilimi, inda waya mu ɗauke ta a matsayin kwamfuta, waya kwamfuta ce. To kaga yanzu ilimin duniya da ta sa gaba na harkar kwamfuta, kwamfutan nan kuma kaga duk ƙaramar waya ma yanzu kwamfuta ce, saboda akwai muhimmin abin da zaka yi ta ballantana babban waya wanda kusan matsayin laptop take. Gaskiya wannan ci baya ne, ci baya ne. Kuma tunda makaranta ce, ba wai sun ce sun ware wai ko musulmi ko kirista ga wani ɓangare ba, wanda bai da addini ma zai iya shiga makarantar ya yi karatu. To gaskiya wannan ci baya ne ba ɗan ƙarami ba ne a mahanga ta kenan.
Bingham University jami'a ce a jihar Nasarawa, ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan da ta fitar da wata sanarwa da ke haramta amfani da wayar salula ga ɗalibai a harabar makarantar. An nuna wani hoto da aka yada a ranar 20 ga watan Janairu a kafar Instagram. Sani ya ƙara da cewa.
A mahanga kuma ta suke magana na kariya, to gaskiya wannan ba zai haifar da wani abu ba, tunda ba a gargajiyance muke ba. Gaskiya ba lokacin gargajiya ba ne da za a ce wai wasu abubuwan duk ba za a yi su da waya ba. Eh kam akwai illoli a waya na yanayin wasu abubuwa wanda zai kamata na yada abin da bai kamata a yada ba, da wasu a ɗauke-ɗauken wasu abubuwa da tura wasu labarurruka wanda na cikin sirrin makaranta. Amma ita wayar fa ita kanta riƙe ta ma ilimi ne. Eh, in wasu sababbin matakai za su ɗauka na yanyanke wasu abubuwa, to za su iya ɗauka, amma ba maganar riƙe waya ba. Eh, gaskiya ni dai bana goyon bayan wannan, kuma ƙalubale ne wannan a duniya suke nuna cewar su ba wayayyu ba ne ma a harkar ilimi.
Jami'ar mallakin cocin ECWA ta addinin Kirista.
An gaida Giyaɗe. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu naɗa tabarman shirin namu na Inda Ranka na wannan rana. A madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum, Babangida Aliyu Abdullahi. Ni Firdausu Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.